Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu a wannan shiri da muke gabatar muku na makon sahabbai, wanda kwamitin Alhawariyun Kano suka ɗau nauyin gabatarwa, da ake kawo laccoci dangane da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Yau ga mu a rana ta biyu a masallacin Khulafa'ur Rashidun da yake nan unguwar Sharaɗa GRA a jihar Kano, tarayyar Najeriya. An idar da sallar magariba, za a fara lacca ta biyu a wannan rana, wanda malaminmu Dr. Abubakar Muhammad Sani Birnin Kudu zai gabatar. Sheikh Alkasim Umar Jibril Hotoro zai masa taliki. Ku kasance tare da mu domin ganin wannan muhadara da kuma abubuwan da za mu samu na ilimi da darasi a cikinta.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبعد، يوم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. يومنا لهدي 20 ga watan Jumada Thani, shekara ta 1443 bayan hijira, wanda ya dace da 23 da watan 1, shekara ta 2022 miladiya. Mun haɗa wannan masallaci na Alkhulafa'ur Rashiduna a wannan unguwa ta Sharaɗa domin gabatar da a lakca wanda malaminmu Dr. Muhammad Sani Birnin Kudu zai gabatar. Taken wannan Dr. Abubakar Muhammad. Kamar yadda aka gani jiya, an gabatar da lakca a masallacin Usman bin Affan, kuma yau ga mu a nan Sharaɗa. Dukkan abin da za a tattauna cikin waɗannan kwanaki na makon sahabbai shine bayani game da waɗannan bayan Allah masu girma, masu matsayi. Dukkan musulmi sun san sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah tabaraka wa ta'ala ya faɗi matsayinsu a cikin Alƙur'ani, kamar yadda jiya aka yi mana bayani. Allah tabaraka wa ta'ala ya fifita waɗannan bayan Allah a cikin wannan al'umma da abubuwa da dama da aka ambata jiya. Mafi girma suhuba da suka samu da wannan matsayi na kasancewarsu waɗanda suke tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, suka ba da gudunmawa wajen ganin addini ya kai inda ya kai. Sannan kuma bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya koma ga Allah, suka ɗauki gabarin isar da wannan addini wanda ya iso har zuwa yau, wanda alkawarin Allah ne wannan addini ba zai gushe ba har ranar da za a naɗe wannan ƙasa. Waɗannan bayan Allah suna da matsayi mai girma, kamar yadda muka faɗa a cikin Alƙur'ani. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayanin matsayinsu a cikin sunna, kuma suna da makana da matsayi mai girma a wajen dukkan mai imani. Dukkan musulmi ya san waɗannan bayan Allah suna da wato alkhairin da dalilinsu ya samu wannan alkhairi, wannan haske na imani, haske na addinin musulunci. To insha Allah ta'ala malam zai mana bayani na matsayin waɗannan manya-manyan bayin Allah masu daraja a wajen dukkan mai imani. Ya ya kamata mai imani ya kalli waɗannan mutane? Ya ya kamata ya ji girmansu a cikin zuciyarsa? Ya ya kamata ya ba su daraja? Sannan Inda wani zai taɓa wannan matsayi nasu, ya ya kamata saboda imani ya ji wannan a cikin zuciyarsa? To insha Allah ta'ala malam yana da minti 55 da zai gabatar mana da wannan a lecture. Muna roƙon Allah ta'ala ya yi masa tawfiki, mu kuma Allah ta'ala ya ba mu zuciya buɗaɗɗiya ta ji da kuma fahimta da kuma kiyaye duk abin da za a karantar da mu cikin waɗannan darussa da za a yi mana. To zan ba wa malam dama insha Allah ta'ala cikin waɗannan minti 55. Sannan muna da ɗaya daga cikin 'yan uwa malamai, Sheikh Alkasim Umar Jibril, wanda shine zai mana taliki bayan malam ya gabatar da lecture insha Allah ta'ala. Shugaban wannan zama a yau shine Alhaji Bello Talha, shine yake shugaba na wannan zama a wannan ainihin wato lecture. Malam, falyatafaddal mashkura.
طيب، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. اللهم فصل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن اقتفى أثرهم بإحسان إلى يوم الدين. ‘Yan uwana mabiya kuma masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wannan babban birni mai tarihi, birnin Kano, da malamanmu da suke tare da mu a wannan wuri, da mu ɗalibansu, da ku ‘yan uwana ɗalibai, ina mana gaisuwa ta musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ina godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala awwalan wa akhiran da ya haɗa mu domin tattauna wani abu da ya shafi addininmu, ko wani abu kuma abin wanda yake mai ƙarfi kuma ginshiki. A wannan lamari zan ce an yi ikhami na ne, an cusa ni a tsakanin zakoki, bayan kuwa ni ɗan ƙarami ne a cikinsu. Amma alhamdulillah, duk abin da za mu tattauna masabbinsa insha Allah ɗaya ne, ƙoƙarin haɗa zukata da Allah, ƙoƙarin bayyana abin da yake shine asalin addinin musulunci wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi. Na ga malam tun farkon zancen nasa ya fara zancen mintuna kaza, don haka kar in ɓata lokaci, gara a fara abin da za a fara. Matsayin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wurin musulmi a unwani ne babba. In mun kalle shi za mu iya cewa a cikin jerin lakcocin da aka tsara za a yi guda biyar, in ka lura ka ce shi wannan yana da hannu a dukkansu, saboda dukkan abin da za a tattauna daga Alƙur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da irin gudunmuwar da sahabbai suka yi da matsayinsu, babbar manufa ita ce tabbatar da matsayinsu a cikin zukatan musulmi, wanda kuma matsayi ne da Allah ne ya tabbatar da shi. Mun ji a lakcar da aka yi jiya mai tarin albarka akan Wannan abin da ya shafi abin da Allah ya ambata a Ƙur'ani da shaidar da Allah ya yi musu a cikin Alƙur'ani. Ni mahangar da zan taɓa ba ayoyin ba ne, ba hadisan ba ne. Abin da zan tattauna insha Allah ta'ala, janibin aƙidar musulmi dangane da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa ba tare da ɓata lokacin ba, abin da ya shafi bayanin definition ko ta'arifin me ake nufi da sahabbai, duk tsallake shi za mu yi saboda babu lokaci. Dukanmu nan, ko in ce mafi yawa, dama ɗaliban ilimi ne, kuma duk an san kowa ka ce mana waye, me ta'arifin sahabi, duk wanda bai sani ba ma za a iya cewa ya fita daga masallacin ne. Ko alal aƙalla dai ta'arifi wanda malamai suka ambata da duk kun haddace a cikin littafan mustalahul hadith: man laqiya nabiyya sallallahu alaihi wasallam mu'minan bihi wa mata ala al-islam wa in takhallala dhalika riddatu, kamar da wasu sukan ƙara wannan. Fa'idar tabbatar da wannan zance la'alla za ta ƙara ƙarfi in muka lura da shubuhohi da waɗanda suke gaba da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sukan ambata. Amma ba zan ɓata mana wannan lakca da fara ambatansu ba. Ya kamata mu fara abin da yake ta'asili a wannan babin kafin mu shiga waɗancan al'amura. Duk wanda ya haɗu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko ya gan shi, ko ya haɗu, ko da makaho ne ya haɗu da shi yana mai imani da shi, ma'ana a matsayinsa na musulmi, kuma a ƙarshen rayuwarsa ya mutu akan musulunci, to wannan shine sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da wannan ta'arifi da malamai suka yi, duk wanda bai haɗu da shi ba, ba sahabi ba ne, ko da ya rayu a zamaninsa, kamar mukhadramin da ake cewa. Wanda kuma ya haɗu da shi, in ba mumini ba ne, komai daɗewar haɗuwar da shi, in dai ba mumini ba ne, to shi ma ba sahabi ba ne. Da haka wata shubuha da za a kawo cewa ko a cikin sahabbai akwai munafikai ko makamancin wannan, duk ta tashi in ka fahimci me malaman sunna suka bayar a ta'arifin me ake nufi da sahabi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kafin mu yi magana akan asalin abin da za mu tattauna, akwai wata shimfiɗa da nake so in yi. Mu ɗan faɗakar da junanmu akan usulin aƙidar Ahlus sunna wal jama'a tukuna.